A cikin shirin za ku ji cewa sama da mutum 3,000 ne suka tsere daga mahallansu a ƙauyuka 15 na jihar Kwara da ke arewacin Najeriya bayan harin 'yan bindiga a jihar. Harin, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar ɗan sanda da wasu mutum huɗu, ya faru ne a garin Baballa da ke ƙaramar hukumar Ifelodun na jihar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Jaridar ta rawaito cewa wasu 'yan ƙungiyar Mahmuda ne ake zargi suka kai harin a ƙauyukan a tsakanin ranakun 8 zuwa 10 ga watan Agusta. Haka kuma rahoton ya bayyana cewa 'yan bindigar sun kai farmaki ofishin 'yan sanda na Baballa, inda suka ƙwace makamai sannan suka yi garkuwa da wasu mutane da ba a tantance ba. Sannan garin da muka fi tunanin ya fi aminci shine Baballa, kuma shi ma ɗin an kai hari. A yanzu dole ne za mu bar garin domin babu wanda yake so ya mutu. Jihar Kwara dai na cikin jihohin da a baya ake tunanin ba su cika fuskantar matsalar tsaro ba, amma yanzu ake fargabar matsalar ta fara shiga. Rahotanni daga jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya na cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutum 60 a ƙauyen Sabon Garin Damri da ke ƙaramar hukumar Bakura a ƙarshen mako. Bayanai dai sun nuna cewa 'yan bindigar ɗauke da muggan makamai haye kan babura sun yi wa ƙauyen shigar bazatar ranar Asabar a ƙaramar, kamar yadda Isa Sani, wani mazaunin ƙauyen, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Da shigarsu ƙauyen ba su wata wata ba sai suka fara da harbin kan mai uwa da wabi, inda kuma daga bisani suka yi garkuwa da mutum 60 da suka hada da ƙananan yara da 'yan mata. Kawo yanzu ba mu ji komai daga gare su ba, ko a ina yanzu tsit, in ji sa. Sai dai mataimakin shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Mikaila Abba Bakura, ya shaidawa BBC cewa mutane 20 ne aka sace. Sannan 'yan bindigar sun kuma kashe wani manomi, sannan sun yi awon gaba da ɗansa a wani ƙauye da ke makwabta mai suna Rogoji.